Alakar mu da 'yan fim da masu magani, wallahi kamar tib da taya ne. Yanda kaga idan tib taya ta yi faci, tib ya yi faci, ba zai a tafi ko da ke an ci.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, barka da shigowa dandalin Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban bakon mu, mun san mutane da yawa sun san wannan fuska, ba bakuwa ce a wurin ku ba. Dakta, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Na. Ta. Dr. Annur, muna so ka dan ba mu dan takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Tarihi dai kullum muna cikin badawa a kafafen sada zumunta, gidajen rediyo, gidajen TV. Ba laifi bane sai a maimaita. Ni dai haifaffen garin Guru, jihar Yobe ne. Na yi karatun primary, secondary school da kuma tertiary institution gaba ɗaya a jihar Yobe. Wanda daga ƙarshe kuma na fada bincike da kuma karatu akan abin da ya shafi magungunan gargajiya, haɗa su da sarrafa su da kuma binciken cututtuka, wanda a yanzu har Allah subhanahu wataala ya kawo nake jagorantar wata cibiya da ke bincike akan hakan, wato Annur Islamic and Herbal Medicine.
Na'am. To Malam Dakta, za mu ɗan tambayoyi.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, ka tashi a garin Guru, sannan kai primary da secondary school ɗinka na haka zo ka samu wayannan kake jagoranta wannan kamfani za a ce ko ƙungiya.
Na'am.
Dama kamar mahaifinka yana harkan ne, ko kuma kai ne, ko kuma dai wani ubangida ne ko harka ya kawo wannan?
To alhamdulillah, ka san sana'ar maganin gargajiya ɗan rukuni biyu ne. Ana iya gada, ana kuma iya zuwa a koya. Kamar dai kowace sana'a mafi akasari, hasali ma dai mutane ba su fiye ƙarfafa gadon ba. Ni dai idan ka kalle ni zaka ga shekaru na ba wasu masu yawa bane. Wanda da abin da aka sani shine sana'ar maganin gargajiya sai tsofi ne suke yi. Yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo 'yan boko daga cikinmu, matasa wanda za su iya yin wata sana'ar maimakon magani. Suka zaɓi cewa to wannan abin tun da ga irin kallon da mutane suke yi, bari a zo a gyara, a tsaftace, a tafi tare da zamani. Tunda duk abin da ka sani yanzu zaka ga akwai na gargajiya, akwai kuma na zamani. Na gargajiyan sai aka maida shi zamani. To wannan dalilin yasa bayan kammala karatu na wanda na gaya maka da tertiary institution baki ɗaya, na faɗa wannan sabgar. To a hakika ban gada kai tsaye ba, amma na koya. Na koya practically, kuma na koya ta ɓangaren theory, ta ɓangaren karatu dai a kan abin da ya shafi shi maganin. Mun halarci makarantu da dama domin dai koyan yadda ake harhaɗa magungunan gargajiya da kuma sarrafa su a zamanance. To wannan dai shine kaɗan daga cikin yadda na samu kaina a cikin wannan sana'a, alhamdulillah.
To dakta, akwai wani ɗan abu da ya ɗan kawo cece kuce a ɓangaren social media da ma dai sauran ko'ina dai aka ce media ya jagoranci ko'ina. Akwai ɗaya daga cikin Alhikima wanda ya ɗan je ɗan yi faɗi wasu maganganu wanda har ya jawo cece kuce, mutanenmu na Kannywood suke ganin kamar wasu daga cikin har suna cewa ma an daina sa tallan masu magani a irin kamar YouTube da sauran dai gidan talabijin. So ya wannan abin ya faru, ya kuma me kuka fuskanta daga gare su da kuma shi daktan?
Abdul, kana neman dawo da hannun agogo baya. Maganganun da suka wuce aka gama tattauna su duka, media ta gama yayin su, ba mu fito mun yi magana ba. To abin da zan yi bai wuce karin bayani ba, saboda Alhikima dan uwana ne, kowa ya sani. Dan uwa ta ɓangaren jini, sannan kuma Alhikima abokina ne, tare muka taso da shi. Kuma duk wani wanda zai talla a media da sunan gidan TV ko fim, mafi akasari Alhikima ya ga ya fara, so jagora ne a cikin wannan tafiyar. Abin da ya sa mutane da dama suna ta tuntuɓa, me yasa ba za mu yi magana ba, me yasa ba za mu yi magana ba, me yasa ba za mu yi ba? Muna da hankali. Alhikima da ya tashi magana, kawai dai idan shaidan ya gifta, ka san duk zaman da ake, shaidan na nan yana fako, yana so ya samu wata ƙofar da zai iya haddasa wani rikici. To wallahi ina tabbatar maka Alhikima masoyin yan fim ne, kuma Alhikima ba zai ma iya cire kanshi daga cikin yan fim ba, saboda yana tabbacin executive producer ne, yana da fina-finan da shi ya shirya su aka haska, yana ma dai da hannu da yawa a cikin wajen yin wasu fina-finan. To kaga ba za ka cire shi a cikin yan fim ba. Shaidan ne yayi tasiri a cikin zamantakewa ta yau da kullum da ake na zaman lafiya, har ta sa Alhikima yayi waɗannan maganganu.
Abin da ya sa mu a matsayinmu na masu magani ba mu yi magana ba, ko kuma waɗanda suke shugabantar tafiyar masu magani a yanzu ba mu ce komai ba, saboda Alhikima ba ya yi magana da yawun shi mai magani ba ne.
Ya yi magana.
Ya yi magana a layin siyasa ne idan ka duba al'amarin. To da yi magana a layin siyasa, mu kuma sai mu ce me? Alhikima da ya zo yin wannan maganganun bai ce a matsayin shi na mai magani ba. Muna ganin mutane suna ta bullying din masu magani. Da sun tashi, idan Alhikima ya yi abu, magani za su zaga ko masu magani. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Instead Alhikima ya yi abin nan da sunan ɗan siyasa, to sai a zage shi ta ɓangaren siyasa, tunda ai shi ya siya ya biya. Masu magani mai nasu a ciki? Yanzu idan muka fito muka yi magana, Alhikima sai ya ce bai magana da yawan masu magani ba, kuma da gaske yake yi, bai yi ba. Bai yi ba. Alakar mu da yan fim da masu magani wallahi kamar tube da taya ne. Yanda kaga idan tube taya ta yi faci, tube ya yi faci, ba zai a tafi. Ko da ke an ci ana tubeless yanzu ba, to ko an yi tubeless ɗin ma yanzu ta yi faci ba ta tafiya. So tsakanin mu da yan fim kamar taya da rim ne, haka muke. A bar ma batun tube da taya, taya da rim, haka muke zamantakewa da yan fim. Idan Alhikima ya je ya yi harkar siyasa shi ya samu kuɗi, baya ba masu magani. Idan yan fim suka yi sabgar su, in suka je suka gurin ɗan siyasa suka yi, ba sa ba masu magani. To kaga duk wanda ya shigo da mu cikin wannan rikicin, son zuciya ce kawai. Alhikima a matsayin ɗan siyasa yi, a maida mai martani a matsayin ɗan siyasa. Duk da yanzu komai ya riga ya wuce, an ba da shawarwari, Alhikima ya janye maganganunsa. So kaga bai ma kamata a sake yin wata magana akai ba. Ina da tabbacin cewa ko rantsuwa ne, Alhikima na son yan fim. Wannan banda ja a ciki, ban da ja. Saboda haka masu magani mun tsaya a matsayin mu na masu magani ne. Alhikima bai sako mu a ciki ba, ba za mu sa kanmu ba.
Haka yake.
Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa muka ja bakin mu muka yi shiru. A zamanin da ake yanzu, ni ne chairman din masu magani, masu tallan magani a social media, ni ne chairman din su. Ni aka fi tsammani na fito ne magana. Na shiga tsaka mai wuya sosai a wannan lokacin, saboda ana ganin me yasa ba zan yi magana ba. Alhikima kuma na ganin me yasa zan yi magana, abokina ne shi. So wannan dai shine dalilin da yasa ma na fito ne magana yanzu. Bai kamata mu shiga ba, bai kamata ba.
To a matsayinka na yanzu ga chairman na masu magani na talla gaba ɗaya, dama an ce Alhikima za a ce Annur.
Haka.
So kuma kamar yanzu yadda ka faɗa, ɗaya daga cikin ku bacin yana harkar magani sai ya tsunduma harkar siyasa. So kai ma a matsayinka na jagora, kana sha'awar shiga wannan harkar siyasa ko kuma dai kai?
Gaskiya ban da wannan sha'awar kwata-kwata. Da ina da sha'awar, ai da zan yi. Ka gane? Ka san shi ma ya zaɓi abin da zai iya ne. Ni a matsayina dai na Annur, ina ma magana akan personally, ban da ra'ayin siyasa. Duk da a tashin rayuwata ma ai ban yi tsammanin cewa zan zama mai maganin gargajiya ba. Abin ne ya zo a haka, siyasa ma zuwa take, amma ni dai a karan kaina ban da wannan ra'ayi.
Da akwai wani abu da ka zaɓa?
To ai To ai in ka duba akwai mana da yawa.
yi ne
Ai ka san irin da yarinta, kowa ya taso ga abin da zan yi, ga abin da nake so na zama.
Zan zama ɗan
Na san kai ma ka yi, wataƙila da ka yi shawar ka zama soja ne.
Kai,
sai kuma ka zama yanzu ɗan jarida, ɗan media ba. Yawa To ta yi ni ma ina da wani ra'ayin a baya wanda ba sai an ji menene ba.
Eh, haka ne. Amma baka yi sha'awar
Amma ga abin da Allah ya zaba mu, kuma alhamdulillah abin da Allah ya zaba mu shine alkhairi. Saboda akwai layin da idan na bi da yanzu ba nan nake ba. Abin da yasa na ce ma shi yafi alkhairi shine yanzu bayan ga ni karan kaina, akwai da yawa kuma waɗanda ke aiki karkashi na. Da waccan sana'ar da na zaɓa nake yi, ta yiwu kan nawa ma da wuya na iya rikewa.
Haka yake.
Balantana na riƙe wasu. Amma yana da yara sama da 200 da wani abu wanda suke aiki tare da ni, banda kuma sauran al'ummar gari da suke cin moriyar hanyar da na ɗauka. Kuma kar ka manta, harkar lafiya ce nake yanzu. Alhamdulillahi, da ƙalubalen da ake samu da nasarori dai, na san mutane na amfana da magungunan da muke samarwa. To wannan shine. Amma dai gaskiya bana ra'ayin siyasa, dan kasuwa ne ni. Bayan magani ina da sana'o'i na wanda na ce zan ƙirga ma ta yi mu dan bata lokaci ma sosai gaskiya.
To akwai 'yan tambayoyi da zan maka akan ɓangaren magani.
Na'am.
Mutane da yawa kamar ku kuma a ce ku masu magani kuna tallan magani, kamar magani, bari in fara maka da maganin HIV. Da gaske kuna ba da maganin HIV ana warkewa kuma ana samun lafiya?
To wannan tambayar taka kayi ta akan gaba.
To.
Kada wasu su ce ni na sa kai mu wannan tambayar.
A'a, gaskiya ba
Bari faɗa ba gaskiya saboda yawa a duka maganin da kake yi, har yanzu dai ba a taɓa jin Annur ya yi tallan maganin HIV ba da farko tukunna. Ban ce babu ba, kuma ni zan iya zama shaida. Wallahi Allah zai tambaye ni ranar gobe kiyama. Ina faɗa maka abin da na sani ne. Wallahi ni shaida ne, akwai waɗanda aka warkar a wannan ciwon. Ba na buƙatar, ba ina backing ɗin masu magani ko masu da ya Ni ban yi ba, saboda ai akwai abubuwa da yawa.
Kai dai baka taɓa talla.
Idan wani ya na HIV, ni ba sai na je na nemo maganin wani abu ba.
Haka ne.
Amma idan muka kare a guri ɗaya, sauran cututtukan wa zai nemo magungunan su? So ban yi ba, ban sani ba ko zan yi zuwa gaba, amma dai ni ina da shaidar an bada an warke. Wannan ni nake faɗa ma, ko gobe me son ya san haka, Zan iya nuna mai shaidu cewa akwai wanda suka bada aka warke. Ina da tabbacin wannan. Amma dai ni ban yi tallan maganin HIV ba, ban san ko zuwa gaba ba, duk daban da ra'ayin yi. Akwai dai masu yi. So wannan tambayar za ta fi dacewa ga waɗanda suke sai da maganin HIV. So ni dai na faɗa ma matsayata, ba na yi, kuma na taɓa ji ko na gani an warke ɗin, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba. Ban da shakka akan haka, zan iya kare wannan maganar a ko ina.
Gaskiya.
Na'am.
To sai kuma tambaya ta biyu shi ma akan magani.
Na'am.
Maganin
Ka san duka mutane su da tashi.
To ai yan comment section akwai bidiyon ku da na gani, akwai An sa hotunan ku aka ce wai istimna'in ne dai ba za mu daina.
Wanda zuba ina duba wani sa hotuna. Wallahi na gani. Recently ma yanzu da na zo a nan, ina zaune a reception ɗinka, ina dubawa a wayan ƙani na, sai na gani da hoto na da na Kashful Ali da na Ali da na sassauci, wai istimna'in ne ba za mu daina ba.
Ali So a istimna'i ya ni dama a bakin masu magani na fara jin irin mai istimna'i, saboda kaman ba abu ne kaman zan ce kaman A ɓoye ne ake yin shi, kuma suna ne ya zo a ɓoye.
Da ake a ɓoye ko? Gaskiya ne.
So da gaske wani na ga ya ce shi ya fi shekara 15, a comment section na gan shi ya fi shekara 15 na istimna'i, kuma ya yi aure, kuma ya haihu. So da gaske yana da side effect wannan abun?
Wato wannan tambayar ina fatan zaka ara min lokaci, ko da mun cinye lokacin ma da muka yi ka'ida za mu yi. Abu ne wanda ya kamata a ce na yi magana a kai. Idan akwai wanda ya fara magana akan istimna'i, ina tunanin in dai ba Annur bane, to ba a riga Annur farawa ba. A taƙaice dai ina tuna maka cewa kusan za a ce ni na fara yin wannan maganar. Wato Abdul, ni da kai gaba ɗayan mu musulmai ne, kuma a arewa muke rayuwa cikin musulunci, ba za mu iya ware kanmu daga wannan ba.
Haka ne.
Duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya ce ba kyau, ko ya ce ko musulunci ya gane cewa babu kyau aikata shi, wallahi yana zuwa da cututtuka, yana zuwa da matsaloli. Duk abin da yake a cikinsa sabo ne, in dai sabo ne, komai daɗin shi, to sai to yana da illa.
Haka ne.
A cikin sharuɗa da Allah Subhanahu wata'ala ya tsaga wa ɗan adam cewa ta nan zai biya buƙata, shine yayi mu'amala da mace sai buƙatar shi ta biya. Ka gane ko? Yayi mu'amala da mace buƙata ta biya. Idan ka saba wannan hanyar, kace ta wani layin zaka biya buƙatar ka, ba shakka zaka ji daɗi, amma kuma matsala na nan tana biyo baya. Idan ka duba duk wani abu da yake na sabo ne ma yana da daɗi.
Haka ne.
Amma cewa yana haifar da matsala ko baya haifarwa, ni yanzu ina so a tambayi victims masu aikata masturbation din, masu aikatawa, ka tambaya a cikin kaso 100 da suke aikatawa, 99 sai sun faɗa ma cewa ya haddasa musu.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Matsalolin da muke lissafawa, abin da yake faruwa, kalma ce ta yi wani iri, saboda yanzu akwai a da masu aikatawa da yawa ba san ma menene sunan shi ba, ba su san ma mecece matsalar shi ba.
Yana da
Ni dai na san da ake gani kamar ko muna yawan magana akan shi, wallahi ina sa rai da wayarwa da mutane kai ne akan magana istimna'i, ko ba su sai magani ba, ni wallahi Allah zai iya ban aljanna akan haka ba. Saboda kai ne kake abu baka san illar shi ba, she wani ya zo ya nusar da kai cewa wannan abin da kake ga illolin da yake haifar wa ɗan adam, sai ka ji ka daina, ban taimake ka ba?
To ai wasu a irin yadda suke complain, aure ya yi tsada, kuma wani da ya je ya aikata zina, wanda ya je dan shiga ban ɗakin shi.
Ya je abu ba. To ka san ba za ka hana kowa ra'ayin shi ba. Ni yanzu ai iya abin da zan iya shine magana, amma zan bi Abdul Gaye ban ɗaki?
Sai ka kwatanta shi da ni wani ba.
A'a, wai misali, to ai kai da kake kusa da ni yanzu, kuma kai tambayar, ai ba zan bi wani ban ɗaki ba. Shi fa tallan da ake ba fa ce akai ka dai, in ka ga dama kar ka daina, ci gaba da yi. Ni fa ina faɗa maka cewa ba daidai bane.
Ga illar da yake haifarwa, kai kuma sai kai kunnen uwar shegu, ka je ka aikata abin da kake so ka aikata. To yanzu ni na fita hakkinka da ka bari da kar ka bari. Na yi abin da ya kamata na yi. In ya haifar ma da matsala kuma, gobe za ka zo ka same ni. Wannan kalmar ta yi yawa a cikin mutane, wanda kuma a kungiyance ba na so na yi magana da sunan ƙungiya, ina magana kan karan kaina ne.
Na gane.
Muna dab da ma haramta wannan faɗar kalmar ma, muna dab da haramta ta, saboda ka san mun dan samu issue da hukuma ta ce fina-finai akan yawan ambatan kalmar da kuma batsa.
Na gane.
Wallahi mu da kanmu mun lura ganin cewa akwai wanda ba sa iya tsayawa su kalli tallullukanmu da iyalansu saboda yanayin maganganun da mu muke faɗa. Ban ci da kaina ba.
Na gane.
Ta yi na yi kuskure a baya, amma yanzu sai nake ganin cewa to tunda abin ya zama haka, me zai hana mu gyara? To sai muka ɗauki matakin janye waɗannan kalmomin na istimna'in ko masturbation ko waye duka.
Kalaman.
Nan gaba idan ka duba tallullukan da suke wucewa, ba za ka samu wannan maganganun a ciki ba. Ba wai dan faɗan su laifi ba ne.
Za ku canza mai suna ne ko kuma?
To, ka san abin da mutane suke cewa, wai ai mutane suna kallo da yaransu. Duka fim ɗin da aka ce maka baligai ne a ciki, ana sa ran cewa yaro ƙasa da shekara 18 ba zai kalla ba. Haka ka'ida take. Dole akwai parental guide. To idan ka zo ka zauna da yaronka kuna kallon fim ɗin da duk abin da ake nuna a cikin fina-finan Hausa yanzu da muka duba, zamantakewar aure, soyayya, waye mutuwa, da ai ba na yara bane.
Haka ne.
Ganganci ne ka bar yaronka ya kalla tare da kai.
Haka ne.
Ba fault mu bane. Duk da ban ce maka amfani da waɗannan kalmomin ba matsala bane, amma dai asalin kallon fim ɗin ma ba a yadda da kai da yaranka ku zauna ku kalla ba, sai in remote yana hannunka. In an zo sai ka tare. Shine parental guide din ai. Kai zaka zaba ka yaranka abubuwan. Duk yaron da yake kasa da shekara 18, abin da ake so ya kalla shine abubuwan ilmantarwa, abubuwan basira, yayi basira. To sai ka zo ka bar yaron sai kuna kalla. To idan aka samu matsala a wannan gurin, do masu magani suna da laifi, amma kai ma baban da ka zauna da yaron kuna kallo, kai ma ba za ka kore wa kanka wannan matsalar ba. Ka fahimce ni? To saboda haka muka duba muka ga cewa to tunda ana samun wannan matsalolin, bari mu ɗauki matakin janye kalmomin. Ba wai za mu canza su bane. Yanzu sai na zo na ce maka a matsalar mu'amala da iyali ko kuma suna, kai balagagge ka gane me nake nufi.
Na gane.
Amma shi yaron zai san menene?
A'a.
Sai na ce maka biyan buƙata.
Amma fa yaran yanzu na da wayo.
To matsalan iyayensu ne ai, ba namu bane. Abdul, ba za mu iya janye wayan yara ba yanzu.
Haka ne.
Kawai za mu faɗi, za mu yi duk iya ƙoƙarin mu ne.
Na fahimce ku, za ku canza mishi kalamai da kuma wani abu da mutum zai iya gane.
Eh, ba wai lalle sai mu muka canza ba. Ni yanzu ai zan yi iyayi na ne na gana canza, kuma ina tabbacin cewa ba zan bar wani ya furta ba. Shi ma ya je ya san hanyar da zai iya fahimtar da mai kallon shi cewa ga abin da ake nufi.
Na gane.
So idan mun yi kuskure a baya na ambaton abubuwan baro-baro, ko da yake ma daga cikin mu akwai wanda ba sa faɗan wannan, sharri kawai ake musu. Yanzu kamar Alhikima, ka taɓa jin magana istimna'i? Baya yi. Amma da yayi magana, me ake zagi? Istimna'i yake cewa ko?
Haka ne.
Eh, masu maganin azalo ba?
Eh.
Haka ake cewa ko? Amma ai idan za a yi adalci, Alhikima ba ambatan wannan a cikin tallan sama.
To ai duka in aka ce abin da mutane gaba ɗaya, kuma wannan abu ne ya riga ya zama, in aka ce nan gidan mutum ɗaya ya taɓa sata, sai a ce gidan barayi, ana yin kuɗin goro. So har yanzu mutane suna yi mana.
Eh, to ai
Yanzu idan da yanzu da Ali, kamar yadda kan faɗa, da Alhikima yayi laifi ko aka kafe aka ranga faɗan maganganu.
Eh, to ai kaga rashin adalci ne kawai ake so a yi mana ƙarara.
To ai yau Wato irin wannan abin ya zama ruwan dare.
yau Kamar dangantakar mu ma da masu fim ɗin ai ta so ta samu matsala a baya saboda maganganun da Alhikima yayi. Ana ganin Alhikima shine jagora, shine shugaba, yayi wannan, to bari a hukunta mu gaba ɗaya. Kaga rashin adalci ne, rashin adalci ne. Ni gidan magani na daban. Yau idan aka ce Annur ya yi ƙasa, Alhikima fa ba zai ɗauko kuɗi ya bashi bai tada shi.
Haka ne.
Ka gane? To akan me zan ɗauki penalties ɗin Alhikima? Alhikima ya yi magana siyasa, ku zage shi da shi da siyasar shi, normal, duk mutum mai hankali ba wanda zai inkarin wannan. Amma sai ka kafe mu gaba ɗaya ka zaga. Saboda haka son zuciya ya shigo.
Gaskiya ne.
Son zuciya ya shigo da abin da Alhikiman ma baya faɗa sai aka zage shi da su. Duka dai masu maganin ake zagi, wanda gaskiya ta Allah ba mu da alaka da rigiman Alhikima da 'yan Kannywood. Ni kuma na faɗa ma matsayata akan mu da 'yan Kannywood shine abokanmu ne, abokan sana'a.
Gaskiya ne.
Cuɗe ni in cuɗe ka, babu maganan taimako. Abdul Gaya, kai ne ka zo ka kace min zaka sai da wannan wayan 50,000, sai na ɗauki 50,000 na baka. Abdul, in dai ba taimakon juna muka yi ni da kai ba, to fa ba taimako na kai ba.
Haka yake.
Haka ne?
Haka ne.
Duk lokacin da na kawo talla na baka kuɗin talla, to ni da kai mun yi collaboration wajen taimakon juna.
Taimaki junan ku, haka yake.
A sa akwai wanda ba su fahimta ba, suna cewa wai kuna ba da 15,000 ana sa muku talla. Ni so nake a matsayinka na ɗan jarida ka samu wani producer ku yi magana da shi, nawa masu magani suke bayarwa. Kai ba ma sai ka tambaya ba, kai ma ka sani. Ka sani miliyoyi ne, ba wai 100,000, miliyoyi ne. Ni nake gaya ma wannan magana. Amma mu da yan fim da taya da rim ne, abokanmu ne. Yau dalilin tallan magani zan je auren ɗan fim.
Dan fim zai taka har garin mu ya je aure na. Za a yi min rasuwa, dan fim ya zo, za a yi mai naje, za mu haɗu mu ci abinci mu yi waye. To ga bambancin mu da su?
Babu.
To sai mu faɗa da su ko mu yi gaba? Kasuwa ce ta haɗa mu, kasuwa muke, kuma wallahi muna zaman lafiya da kowa.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiyar magana.
To dakta, mun gode da ansar gayyatar mu da kai, sai kuma dan jan hankali da nake so ka yi wa mutane, musamman kan wasu abubuwa da a matsayinka na wanda ya kai ma dan midiya ne, tunda duk wani abu da yake, musamman duk abin da kuke tallatawa a midiya ne. Yanzu in za a yi scrolling a abu guda 10 sai an gane mai magani.
Haka ne.
So ina so ka al'umma jan hankali da kuma wayanda suke ganin ku a matsayin wayanda ababa 'yan zagi, wanda kuma duk abin da ya sai a ɗebo a yaba a gaya muku.
Haka ne. Ka san na ji daɗin wannan abun. Zan yi amfani da minti 1 ko 2 ne wannan bayanin. Abin da ke faruwa, ka san aka ce maganin gargajiya, wani gaba ɗaya rena masu magani. Dan a wani hira da aka yi da wani naje yana cewa cikin masu magani ba mai jarin miliyan 20. Haka ya ce ko?
Haka ne, na tuna.
Ina ga ka kalli hira.
Na kalla, haka ne.
Miliyan 20 ya ce ba?
Eh, haka.
Kai yanzu saboda Allah Abdul, ka karewa wani kallo ma ya kamata ka siffanta shi da cewa bai da jarin miliyan 20. Nawa ni na tabbacin cewa a cikin tallulukan da ake akwai mai magani da a cikin wata 1 ko 2 yana kashe sama da miliyan 20 din a talla. Duk cikin mu na akwai masu hawa motocin miliyan 30 mai sama da haka. Ka gane? So ya ma kamata wani zai wannan maganan cewa mai magani wai ba sa iya biyan talla ko kuma ba su da kuɗi, waye mutu waye dawo. Wannan maganan ba haka ba ne. Wallahi akwai mai maganin aka barka da shi, danginka sai ya riƙe ku na tsawon shekaru. Shekaru da kai da danginka, familin ka gaba da akwai wanda zai iya rikewa. So ba wannan magana za mu tattauna ba. Wallahi na yadda akwai ɓata gari a cikin masu magani da yawa, kamar yadda a kowace sana'a akwai. Amfanin kafa ƙungiya shine gyara, kuma ina ma mutane albishir za a ga wannan gyaran ba iya cikin fina-finai ba, wallahi har sauran media platform din gaba ɗaya za a bi, dole sai an gyara din. Mutane su daina zagin masu magani. Abu ɗaya ne abin da na sani shine ga bidiyo na ka zo kana kallo, in bai ma ba me za ka yi?
Skip.
In zagi za ka yi, rubuta zagin ka ka wuce. Shi ka san abin da mutane ba sani ba, ita media zagi ma fa a matsayin comment take ɗauka. In dai ana biya a comment, cewa yawan comment ana biyan ka, to fan kai in za a yi ta zagin ka a cikin comment din, media za ta biya ka, ba ruwanta.
Wannan haka yake.
Saboda haka wani da gangan ma zai jawo abin magana a zage shi kuma ya samu kuɗi. Haka ne?
Mu za mu faɗa haka.
A talla to ka kai kana cikin wannan.
Gaskiya ne.
Jan hankali da zan yi da masu kallo da kuma mu kanmu, dukan mu gyara muke buƙata. Ni yau dan arewa ne, musulmi ne ni, Hausa Fulani, haka ne ko? Duk wani abin da na san zai kawo society gyara ta layi na, ba sai an ce mun ba, zan yi ƙoƙari na gyara. Kai ma mai kallo, abin da ba zan yi magana akan masu kallo ba. Ka san misa ba zan yi ba? Malami ne zai zo ya wa'azi, ka shiga comment section ka gani, sai an zage shi. Haka ne?
Wannan
Me ya zo siyarwa? Ba abin da ya zo siyarwa, za a zage shi ko? To ni fa siyan zagin na yi, sau tallana da na yi, tallata hajata na yi. Ka zage ni na samu kuɗi, wani kuma zai siya. Zagi baya hana siya. Wasu kasan suna la'akari da comment section. Idan na yi talla yanzu haka a TikTok ɗina, wallahi duk wani wanda na ga ya magana kan comment section yana so ya siya, na san ba mai siya ba ne. Buɗe DM ɗina ka gani, a nan zaka ga da gaske ana son kayana ko ba a so. Saboda haka duk da haka dai za mu ja hankali yan uwanmu ne, zagi bai da amfani. In shawara gare ka, kai tsaye muna da nambobi, muna da ofisoshi, ka je ka ba mu shawara, kamar dai yadda hukumar tace fina-finai ta gayyace mu cewa wane ku zo mu gyara, sai muka ce mun yadda a gyara gaba ɗaya, kuma wallahi yanzu an ɗauko hanyar gyaran, za a gyara.
Haka yake.
Amma mai magani ba abokin faɗan kowa ba ne, sana'a ce. In ka yi ra'ayi ka siya, in baka yi ba wuce. In ma zagin za ka yi ka zaga, sai ka wuce ka tafi harka. Wannan shine gaskiya.
To gaskiya ne. To muna godiya da amsar gayyatar mu. Wataƙila in mun ƙara haɗuwa za mu ƙara tattauna.
haɗuwa To alhamdulillah. To madalla, to yayi kyau, to madalla.